Aunty Suwaiba, na yini ma.
Ah, kaya gajiya.
Mata son baka wani abinci Christmas.
Allah sarki kai, amma fa na gode wa Mama Esther.
To bana bani riƙe maki.
Na gode, sannu, bari mu je can.
To ba damuwa.
To sannu. Yawwa.
Zan tafi da mama.
To shi kenan. To ku ce Mama Esther na gode.
To.
Eh, tsaya tukun, bari in ba ku happy Christmas.
A'a. Suwaiba.
Gashi.
To na gode ma.
Eh, ku ce Mama Esther na gode.
To za ta ji.
Eh.
To na gode ko. Za mu tafi.
To, na gode ko?
To na gode ma.
Mhm.
Suwaiba!
Na'am mai gida.
Oh, ashe kina baya. A to ki tsaya a gurin, bari in zo kawai. Uwar gida ran gida.
Mai gida ke.
Ashe kina nan kina ta sana'a.
Wallahi ina nan mai gida.
Ai, ga gajiya.
Sannu mai gida.
Uwar gida ran gida.
Sannu da zuwa.
Ya aka yi ne kina nan kina ta aikin abinki?
Wallahi kuwa ka san ana ta bikin Christmas, ina son ƙarasa ma yaran nan aiki. Ɗinkin su su zo su karɓa.
Wani Kirsimet kuma? Ana ta magana kina wani Kirsimet, amma dai shi kenan tunda kuɗi za su baki ba. To uwar gida, abu biyu, ga gajiya ga yunwa.
Mai gida kenan. Mm. To fa.
Wane za a fara? Wankan ko cin abinci?
Ai a dai fara cin abincin, ka san ci yana gaba da komai.
Gaskiya ina son ki uwar gida. To yaya, a je a kawo kayan abinci.
To bari in tashi mai gida in je, bari in ɗauko plate. Mai gida, yau na ga alama kamar a gajiye kake.
Uwar gida. A a a a ai yau waƙa zaki sha uwar gida. Daga ganin kulolin nan ba banza ne a ciki ba. Uwar gida ran gida. A kai. Uwar gida, yaya dai? Yau girkin fa na ga komai tsaf. Ƙanshi ƙanshi ƙanshi, yau sunan gidana gidan ƙanshi.
Mai gida kenan.
Haba ai ina son ki. Girki. A'a. Yawwa.
Ha, mai gida, a jira a sa miyan mu.
Na barki na barki ki sa miyar da kanki. To shikenan uwar gida.
A'a. Ai aiki.
Ai wannan ƙanshi ɗan toshe ƙofofin gidan dan kada na waje su ji. A a a.
Mai gida kenan.
Uwar gida ran gida.
Mai gida kenan.
Wai kin ji yadda nake jin ƙanshin abincin nan? Ai abincin nan ƙanshin shi gaba ɗaya nake ji yake shiga. To ai sunan gidanmu yau gidan ƙanshi.
Eh.
Kin ma san menene uwar gida?
Mm-mm.
Ni wannan ƙanshin ma yanda ya dabaibaye gidan nan, da akwai ƙofofin da za a tattoshe kowane rami rami da kusurwa na gidan nan kar na waje.
Mai gida, anya ba santi kake ba?
Ai ban ma fara ci ba. To kin gane uwar gida? Ni ban san in na ci wannan abincin yaya ma cikin zai kasance ba, amma dai daɗi iya daɗi.
Ai ka san abincin Christmas ne da maman Esther ta kawo.
Maman Esther? Kina nufin abincin Kirsimeti ne wannan zanci? Esther, wai Maman Esther fa kika ce fa? Suwai ba kin san abin da ke yi? Me ya haɗa ni da arna? Kina da hankali kuwa? Kike gaya min abincin gidan su Maman Esther?
Haba mai gida. Haba mai.
Ba na son jin wata magana a bakin ki Suwai ba. Yau dai rai ya gama ɓaci a gidan nan. Kin kawo mana abincin arna. Abincin arna Suwai ba a cikin gidan nan. La ila illallah Suwai ba. Yau ke ce da abincin arna a gidan nan Suwai ba.
Haba mai gida. Haba mai gida. Mutanen nan ai mun zama duk ɗaya mu da su.
Kun zama ɗaya, tsaya, tsaya. Kin ma gama magana kun zama ɗaya. Amma ni da arna ba mu zama ɗaya ba. Amma Suwai ba kun zama ɗaya tunda suna kawo miki ɗinki ba. Ai abu ɗaya ya rage Suwai ba. Kin ma gaya min tunda kun zama ɗaya Suwai ba. Abu ɗaya a tsaya Suwai ba. Ai abu ɗaya ya rage Suwai ba. Suna kawo miki ɗinki kina samun kuɗi. Watan wata rana zan same ki akan kujeran nan kina zaune kina ɗinki. In karyo kwana in ji gidana ana "Oh Jesus!"
Haba
Ko?
Haba mai gida, mutanen nan fa muna tare da su tuntuni, mun riga mun zama ɗaya. Inda muke
Yawa to tsaya Suwai ba kin ƙara zancen ki. Wato watan wata rana in ji ana "Hallelujah President Lo" a cikin gidana ko? To wannan naman da kike gani na gaya miki murɗa kan suke yi su dafa shi, saboda haka ba a gidan nan ba.
Mai gida, wallahi mutanen nan mun zama ɗaya mu da su, inda suke muke zuwa mu siyo naman mu da muke amfani da shi a can su ma suke zuwa su siyo. Mai gida, haba mai gida, muna tare.
Ke Suwai ba, bari ma ki ji ɗinkin nan daga yau kin daina karɓar shi. Sai kin gaya mun me ya haɗa ni da arna. Duk wannan naman da kike gani murɗa wuyan suke su murɗe sai su gugun su dafa.
Haba mai gida. Mutanen nan fa muna zaune tare da su, inda muke zuwa mu siyo nama mu dafa a tukunyar mu a can suke zuwa su siya. Ai duk mun zama ɗaya.
A to na gane gun da kika dosa. Wato ɗinkin da suke kawo miki, a nan suke hure miki kunne. Watan wata rana kina kan keken ɗinkin ki zan ji kina "Hallelujah President Lo." Ko a gidana ko? Na yanke wannan alaƙar, wa'annan kayan ba na Maman Esther ba ne. Na Maman Esther ko?
Salamu alaikum. A'a.
Zan ma watsar da su ne.
Salam.
Inna? Wa alaikum assalam.
Gidan nan ba lafiya yau.
Inna sannu da zuwa, alaikum assalam.
Me yake faruwa? Lafiya?
Wa alaikum assalam, sannu da zuwa inna.
Kana ta ihu duk ya cika gari ya cika anguwa, su wai ba yaya?
Inna zo ki zauna,
Tashi
Sani da zuwa
dan dawo nan ki zauna.
tashi tashi. A'a, ina na ga kuma zama.
Ki haƙuri.
Ka cika anguwa da kururuwa kana ihu, me ya faru, me yake faruwa tukunna?
Inna kin san
Mhm.
irin tarbiyyar da kuka bamu.
To.
Suwaiba na zo gidana ce ta kawo ma abinci. Wai sai ta kawo mun wannan abincin inna, wai na Kirsimeti ne.
Ka dakata. Oho. Yanzu na fahimce ka. Abin da dama ya kawo wannan hayaniyan kenan? Abincin Kirsimeti?
Eh shine umma.
To ina so ka sani. A ka canza hali. Ka canza hali. A ina kuma ka samo wannan ɗabi'an da ka ɗauka? A ina ka same shi? Wa ya koya maka? Ina san dai in baka manta ba ka san Sunday.
Na sani umma.
Wanda kuka taso tare kuna wasa kuma ka buɗe ido ka gani da waye maman Sunday ko ba haka ba?
Aboki.
To sanda na zo anguwan nan ba ɗan uwana gaba ɗaya sai maman Sunday. Da na haife ka sai da ta kwana 40 tana maka wanka, ka ji ɗaya kenan. Sannan kuma ka buɗe ido ka gan mu tare da su gaba ɗaya.
Haka ne.
Da 'ya'yansu kake wasa, da 'ya'yansu kake yi, in bikinsu ya tashi ina kama hannunka mu je mu yi. Kuma idan namu ya tashi a cikin gidanmu har sai an dare ya yi, an gama komi sun wanwanke mana kwanuka suke tafiya.
Haka ne.
Da su ka rayu ko ba da su ka rayu ba?
Da suna rayuwa umma.
To bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Kana cewa arna, arna fa ka ce, ka san ma'anan arna? Ka san ma'anan arna?
Mm.
To arne wanda bai yarda da Allah ba, bai kuma yarda da ranar ƙarshe ba. Ba ma sa bauta ma kowa, ba su zuwa coci, ba su zuwa masallaci. Su ake kira arna.
Mm.
Don ka sani, kama kake kiransa arna.
Okay. Na fahimta. Na fahimta umma.
Duk ranar Sunday za ka ga sun je coci, ranar Juma'a za mu je masallaci.
Mm. Mm.
Mu ba a kira mu ba, kai kake kiransa arna. A Baƙara, aya ta 62 ya yi magana a kan Kirista, Yahudawa, Nasara da dukkan musulmai, cewa duk wanda ya yarda da Allah da ranar ƙarshe, Kuma ya kyautata rayuwar shi, yayi biyayya da abin da Allah ya ce, to ba zai hallaka ba.
Haka ne.
Gaskiya ne, kuma a Suratul Ma'ida ma akwai aya kwatankwacin irin wannan, inda Allah yake cewa duk wanda ya yi imani da shi kanshi Ubangiji da rana ta ƙarshe, kuma ya kyauta mu'amalarsa, kuma ya zauna da maƙotan shi lafiya, kuma ya bi umarninsa, to zai samu ceto ranar kiyama.
To kaji.
Ina ga aya ta 66 kenan.
To ban san inda ka samu wannan ba.
Umma.
Watan kana ɗaya daga cikin waɗanda suke haɗa mana zaman husuma, rashin fahimtar juna a tsakaninmu da mutanen nan.
Umma, umma, ki yi haƙuri.
Ina ce dai tsaya, abincin Kirsimeti ne ya jawo haka ko? To yanzu kaga yanzu mun fito ni da Aminu, tambaye ni ina za ni.
Ina zaki?
Ka san maman Sunday ta tashi a nan garin ko shekara ɗaya da ya wuce ko ta daina zuwa gidana?
Na sani.
Ran sallah sai ta zo da iyalinta. Haka yanzu na ce Aminu ina nace mu je?
Gidan
Gidan maman Sunday za mu je mu uni mu taya ta murnar Kirsimeti. Don haka in dai abinci Kirsimeti ya kawo wannan, su wai ba sa mana abinci. Aminu zauna.
Zauna. Na ki yi haƙuri. Zauna mu ci gaba ɗaya inna.
Samun abinci.
A'a inna, ki yi haƙuri.
A'a ka ci mushe.
Ai inna a gaba.
Ba ni, ba ni, ba ni.
A'a inna, ai a gaba.
Kawai yara ku tashi da wani ɗabi'a da mu ba mu san shi ba, kuna hargitsa mana zamantakewar mu da mutane tun ba a haife ka ba.
Ai inna, naman ma zan fara ci saboda ki tabbatar
Aminu, zuba ma Aminu ya ci.